Wani salo kuma da yake ƙara ingancin jami'o'i da suke ƙasashen Turai da Amurka shine hanyoyin da ake bi wajen ɗaukan ɗalibai. Yawanci ana mayar da hankali sosai, ana ɗaukan mutane masu zurfin tunani, masu zurfin fahimta, ƙwararrun malamai, a shirya kwamitoci waɗanda suke yin nazari kusan ɗaya bayan ɗaya na application da ɗalibai suka saka domin neman gurbi a irin waɗannan jami'o'i ɗin. Don haka ana tsayawa ne a duba ɗalibin gabaki ɗayansa, kama daga tarihin rayuwarsa, abubuwan da yake so, abubuwan da yake da ƙwarewa a kai, da sauran abubuwa na fikirori da yake da shi kuna al'ajabi wanda suke da yiwuwan taimakon shi wannan ɗalibin wajen kawo wani sabon abu a aji, ta yanda idan ɗalibin ya zo makarantar, duk da cewa ya zo ne ya nemi ilimi, to amma kuma shi ma kasancewansa a cikin aji, wannan tambayoyin da zai rinka yi da irin shi ma nashi gudunmawa da zai bayar na wasu abubuwa da suka faru da shi a rayuwa da yake da alaka da abin da aka koyar, da kuma yanayin tarihin rayuwarsa da sauran abubuwa na fikirorinsa, za su taimaka wajen yada ilimi a kwance, ko a ce horizontally, tsakanin sauran ɗalibai na aji. Sannan kuma za a samu samar da ilimi a tsaye, ko in ce vertical, ta hanyar shi ma ɗalibin ya iya bada wani ɗan ilimi ko ƙarin fahimta wa shi malamin da ya zo karantar da shi. Don haka suna mayar da hankali wajen tabbatar da cewa duk ɗalibin da ya zo ya cancanci ya zo ajin ne. Ta hakan sai ya ga sun samar da jami'a wanda take ɗauke da ɗalibai waɗanda sun zo ɗaukan ilimi ne, sannan kuma su ma suna ba da nasu gudunmawa wajen gina taswira na ilimi da ake da shi a jami'a.